Lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. Wannan abu akwai tashin hankali. To amma ni fa tsakani da Allah, kai dai ka san ban aje ba, ban kuma ba wani ajiya ba. Ni fa ba ni da wata naira 330,000. Ina na ganta? Ina za a samu wannan kuɗi a nema baiwar Allah nan magani?
Kawo, ni ma mafita nake nema. Shi yasa na zo gurinka. Wallahi ban san inda zan samu wannan adadin kuɗin ba. Dan girman Allah ka taimaka mu. Wallahi ba na so na rasa ummata. Ita kaɗai ta rage min dan Allah.
In Allah da ba za ka rasa ta ba. Ina da wata shawara. Ina ganin ko takardar nan za ka kawo, sai in je gidan rediyo mu ne mu ba da cigiya, ko Allah zai sa a samu wani bawan Allah ko wata baiwar Allah su ji kanmu su ɗau kuɗin nan su biya.
Wallahi na yadda. Wallahi na yadda akai. In dai har mahaifiyata za ta samu lafiya. Wallahi na yadda. Saboda ba na so na rasa ta wallahi.
In Allah su yarda, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai shiga wannan lamarin. Saboda a yayin da dai nake jin labarai a rediyo, za ka yi ta gani gashi nan mutane suna fitowa suna taimakawa. Eh, suna fitowa suna taimakawa.
Allah na roƙe ka. Allah ka amsa addu'an mu dan manzon Allah. Allah ka sa mu samu.
Amin. Amin.
Sanaji. Magana ta gaskiya, duk inda za ku kafin 24 hours ku je ku nemo kuɗin da za a yi wa babarku aiki. In kuma ba haka ba, to za ta iya rasa ranta.
Shamsu. Dakta, dan girman Allah ka taimaka mu. Wallahi ban san inda zan samu wannan adadin kuɗin ba, naira 300,000 da wani abu. Wallahi ita kaɗai ce da ni, dan Allah ka taimaka mun, dakta.
Likita, kai mana wani taimako ɗaya.
Shamsu.
Mu fita yanzu mu je mu nemo 100,000. In an gama aikin za mu ciko.
Look, wannan abin da yake faruwa shine wannan asibiti ba na gwamnati ba ne, na kuɗi ne. Saboda haka duk yanda za a yi ku je ku samu wannan kuɗin.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A dai duba mu.
Dan girman Allah. Dan girman Allah ka taimaka.
Na riga na yi muku bayanin abin da yake faruwa.
Dan Allah ka taimaka mu.
Wannan Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Hajiya, sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa likita, ya masu jikin?
A jiki da sauƙi, to amma kuma akwai matsala.
Me yake faruwa? Ina ta jin ana abin nan.
Wato Hajiya, wa'annan mahaifiyarsu ce suka kawo ta kwance ba ta da lafiya, kuma condition ɗin is worse. Saboda haka na yi musu bayani su je su nemi kuɗi wanda za a yi mata aiki kafin 24 hours, in kuma ba haka ba za ta iya rasa ranta.
Haba likita. A ce akan wasu ƙalilan kuɗi na ji ana zancen 24 hours za a iya rasa mutum? Ba akwai account ɗina da kuke cira kuke amfani da shi ba? A yi mata aiki a ciki mana.
Hajiya, manta ne ban gaya miki ba. Account ɗin kuɗin sun ƙare.
To ai baka yi min bayani ba likita. Yanzu da na shigo ma na so in same ka a ofis, aka ce kana nan sama. Shine na zo in same ka. Yanzu a yi maza maza a yi mata taimakon gaggawa, abin duk da ya kamata a yi mata. Kawai shikenan, ba wani abu sai a mata.
To ba komai Hajiya.
Yawwa.
Na gode. Na gode Hajiya.
Ka kuma tallafin nan da ake
Allah saka saka.
Kun ji irin abin da nake gaya muku.
ba.
Haka su kun yi sa'a.
Gashi abin da duk ya kamata take da buƙata sai a yi. Allah ya ba ta lafiya. Ba wani abu. To shi kenan.
Na sauko ƙasa sai mu tattauna.
To shi kenan.
Attajira mai marayu, attajira mai matasa. Kin zama gatan wanda tsawonsa ba za ya kai ba. Mai taimako, attajira, mai jin kai, attajira.
Wannan kuma yake faruwa, ta mutu ne?
A'a wallahi Hajiya ba ta mutu ba.
To ina za ki je da ita haka?
A'a, an sallame mu ne lokacin ba aikin ba.
Sallama? Wannan ɗin aka sallama? Subhanallahi wa iyazu billahi. Ke, kira likita. Duba min irin wannan abu haka? Wannan wani irin rashin imani ne? Likita, me yake faruwa ne haka? Ka duba ka gani irin wannan baiwar Allah, yanzu ina ganin su na ɗauka matan da mutuwa ta yi. Na ɗauka matan nan ta mutu ne, wai a'a, wai an sallame su ne. Wani irin rashin imani ne wannan?
Hajiya, wayannan mun sallame su tun kafin ki zo. Ban ma san suna nan ba.
Saboda kai irin imanin ka kenan, ka sallame su a haka su tafi gida. To nufin ka idan sun je su haƙa rami su saka ta da ranta ta ƙarasa, ko kuma me kake nufi? Idan sun je da wannan gida sa ta za su yi a tukunya su dafa su ci? Wani irin rashin imani ne wannan? Ka ji tsoron Allah, a cikin aikin ku irin wannan za ku samu lahirar ku. Yaya irin wannan abu babu tausayi ba imani? Yanzu wannan idan iyalinka ne suka tsinci kansu a cikin wannan yanayin, za ka iya haƙuri ka zuba musu idanu?
A yi haƙuri Hajiya. Ba za a san ki ba.
Saboda irin wannan abin shi yasa, saboda hukuma ta gaza, shi yasa nake zagayen asibitoci wajen duba marasa lafiya. Wallahi na rantse da girman Allah, da a dinga rasa irin waɗannan gara duk dukiyata ta ƙare. Haba, al'ummar musulmi a ƙasa irin ta musulunci, shi yasa mutanen gari suke cewa, masalan talakawa suke cewa ko likitoci ko ne ƙashin bayan galibi mutuwar marasa lafiyarsu, saboda sun kawo mutane ba kula da su ba. Ina amfanin taimakon da muke bayarwa? Kuma ya kamata ku taimaka, ai kuma kuna da yadda za ku yi. Akwai abin da kai ma a aljihunka za ka iya taimaka baka faɗi ba. Maza a koma da ita aje a mata duk aikin da ya kamata a yi mata. A koma da ita na ce maza.
Shikenan Hajiya. An gama.
Attajira ce, attajira ce, attajira ce, baya goya marayu ce.
Hajiya, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Attajira, attajira, garkuwar talakawa ce, uwar marayu ce. Attajira ce, attajira ce, baya goya marayu ce, mai haƙuri ce.
Kai, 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 alhamdulillah.
Ai Allah shine abin godiya.
Alhamdulillah. Malam, kai, wannan baiwar Allah Hajiya Amina, Allah ya saka mata da alkhairi. Duk wani abin da za ta yi a rayuwarta sai da ta aikata alkhairi. Kuma abin da yake damuna ba ta gajiya. Yanzu ba don ita ba, a wani hali muke ciki yanzu?
Ai Allah shine abin godiya. Kuma har abada sunan Allah ai ba sa ƙarewa. Masu jin ƙai. Tsakaninmu da wannan baiwar Allah ai sai dai mu yi mata fatan Allah ya ci gaba da yalwata hannunta.
Amin, amin, amin.
Amma tsakani da Allah, wannan kuɗi inda ba dan Allah ya kawo wannan baiwar Allah ta ji kanmu ba, ni dai ban san inda zan samu su ba. Allah ya tallahi. Allah dai saka mata da alkhairi.
Amin sun amin. Ai ni na kasa magana.
Allah ya tallahi.
Kai, matan nan tana ƙoƙari. Hajiya Amina, Allah ya mata albarka.
Sai kaɗan ma ke gani.
A, to kaga duk abubuwan ta fa bata fasa ba.
Wallahi.
Baka ganni ba ne yau yadda na fito na fes da ni?
To Allah ya tawasa wurin dan bala ma ba haka ta kai wa matansa ba.
Kala biyar bata aiko min jiya, kaga hadda abun hannun nan.
Ikon Allah.
Kai, Allah ya saka mata da alkhairi.
Ai arzikin wasu yayi. Wallahi arzikin wasu kuma to ba dai kai mutum mugun fata ba.
Ah, yayi, yayi.
Amma dai da arzikin wasu, wallahi da arzikin wasu ƙara kullum ka fito ka taka kashi.
Wallahi Allah.
Ai shi yasa wato kullum mutum a ransa ya riƙa jin cewa shi ma Allah ya bashi wannan damar ya samu ya yi alkhairin da ya kamata yi.
To.
Wallahi tallahi.
Amma mutumin da zai riƙa fatan Allah ba shi dama sai dai ya sa a kama ɗan wani, a ɗaura ɗan wani, a kori ɗan wani. A wannan me amfanin su?
Bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba.
Ai Allah wadaran arzikin da ba za a gurgure shi ba.
Amin.
Kai arziki Panadol na naira 70 kana kyashin ka fitar a siyo ma ka sha. Wallahi kin san akwai su ba. Sai mutum ya faɗi ya mutu kiji ana cewa ai kuɗi ne a ƙugunsa, ya mutu ya bar gida 100, ya mutu ya bar duk irin wannan abu. To me ya amfani irin wannan abu?
Wallahi ba su da amfani.
Wani lokacin aka yi wannan magana sai in ce
Ahmad, ka ga abin da nake gaya maka? Abin da ka aikata kuskure ne. Mai da hannun kyauta baya ba daidai ba ne. Kuma in musulunci ya kawo maka doka, to sai ka ga ya kawo maka wani kuma abu da zai sassauta maka. Ban so ka aikata hakan ba wallahi Ahmad. Ban so ba.
Shamsu, ni kaina wannan magana da ka faɗa wallahi gaskiya ce. Kuma idan na tuna abin da na aikata matana a supermarket, tabbas ban kyauta ba. Ta so ta taimaka min ba tare da cewa ni na tambaye ta ta taimaka min ba. Amma sai na faɗi magana marasa daɗi a lokacin. Sai kuma gashi ta zo asibiti lokacin da nake taimakon Allah da taimakon wasu mutane. Allah ya kawo ta kuma ta taimaka min. Na tabbata baccin zuwan Hajiya Amina, ko da a ce ban rasa ran mahaifiyata ba, to tabbas na san za mu sha wahala ni da ita. Amma sai gashi Allah da yake Allah ne shi ya turo mana ita, ta taimake mu, ta ɗauki kuɗi ta bani a hannuna. Shamsu, lokacin ta ɗauki kuɗin ta bani, wallahi kunya na ji, ba yanda zan yi ne saboda abin da na mata a baya ban kyauta ba. Allah saka mata da alheri, Allah ya biya ta da gidan aljanna. Ka shiga gida da Allah ka fito mana da abincin malam, ni yunwa nake ji.
Ahmad kenan. Abinci? Kar ka damu. Za ka ci. Ni dama abin da na ji daɗi shine da ka gane ka yi kuskure, ka karɓi kuskurenka, haka ake son ɗan adam. Idan ya yi kuskure, ya gane ya yi kuskure. Ba damuwa, Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin dan manzon Allah.
Ita kuma mamar tamu Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Zan je in ɗauko abinci.
Yau ka je ka ɗauko saboda ni kai gaskiya wa gaya maka ƙarfe 2 ba a gama abinci a gidan ko ba zai yi ba.
To idan kuma na shiga na tarar ba a gama ba fa?
Ni ga ruwa a nuna ina nan stand by, ka san kuma ba zan sha ruwa ba shimfiɗa ba. Malam ka shiga ka fito mana da am a jihar ka kawai.
Ahmad kenan, to bari in je in ɗauko.
Allah na gode ma. Allah kai kai cuta kai kai mana maganinsa. Gashi Allah ya sa na ji sauƙi sanadiyar wannan mata. Allah ya mata albarka. Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Allah ya biya mata buƙatunta na duniya da na lahira.
Amin ya Allah.
Kai.
Umma, ai Hajiya Amina yar halakci. Kuma wallahi ta yi ƙoƙari matuƙa. Kuma sai dai kawai mu ce Allah ya mata albarkan kuma ya saka mata kawai kamar yadda kika ce. Wallahi Umma, godiya da yabo ya cancanci duk wani mutum da yake cikin wannan garin namu.
Gaskiya.
Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara wa arzikinta albarka.
Amin, amin. Ai ita ce lailatul ƙadarin garin nan. Tunda duk wani taimakon ya tashi yi take. Kan jikinta kan kamar namiji.
Wallahi haka ne.
To ba dan itan ba yanzu ina za mu samu wannan maƙudan kuɗin.
Wallahi Umma na yi kuka har na gaji. Sai da Allah ya kawo mata da yake Allah Allah ne ba ruwansa kuma sai ya kawo mana ita.
Saka da alheri. Ya ɓullo mana da ita, Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Amin dan manzon Allah. Ke ma kuma Umma ta Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Amin, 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 lafiya ta samu alhamdulillah.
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 Bari in je lokacin sallah ya gabato, bari in je masallaci.
To maza a je a yi sallah, a je a yi sallah.
Yauwa.
Mai taimako, attajira, mai jin ƙai, attajira. Taimakon bayan Allah aikin attajira.
Na'am.
Hajiya,
Ina jin ka Alhaji Sirajo.
to kin ji Alhaji Kabiru ya zo ya ce a bashi kayan nan bashi ƙasa da farashin da muke bashi. Amma kuma nan da kwana 3 zai ba mu kuɗinmu. To ni kuma ban bashi ba. Ina neman meye za ki ce, meye ra'ayinki game da wannan?
A'a, gaskiya ba zai yiwu ba. Haba